الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barka da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci yau Laraba, daren Alhamis. Ina ganin 2 ne yau ko ga watan 11, 2 ga wata ne ko? Yau 2 ne, jiya Sultan ya sanar yau ɗaya, a jiya 1 ga wata Talata, saboda watan ya cike kwana 30. Yau Laraba 2 ne ga watan 11, watan Zulqa'ada, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da na ga 30 ne ko? 30 ga watan 4, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alqur'ani mai girma. Don ba a manta ba, satin da ya wuce muna cikin aya ta 83 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda kuma yau shi ne darasinmu na 21 a cikin Suratul Baqara daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'u Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami da ke nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka.
Amin.
Da sauran dukkanin garurukan mu gaba ɗaya. Kafin mu shiga karatu, babu tambaya da ke hannu, amma akwai saƙonni guda biyu. Saƙon farko a ta'aziyya ne zuwa ga ainihin babban malaminmu a Sheikh Abubakar Muktar Yola, wanda mahaifin shi ya rasu ranar Asabar da ta wuce. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, Allah ta'ala ya mishi rahama, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makoma, su kuma da shi da yan uwan shi gaba ɗaya Allah ba su ladan haƙuri. Sannan kuma akwai ɗan uwa a Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, wanda shi ma mahaifiyar shi ta rasu ranar Litinin shekaran jiya kenan, wanda muna Yola, muna isa Yola kenan muke samun labarin rasuwar mahaifiyan Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ita ma Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makoma, Allah ya bashi haƙuri da yan uwansa gaba ɗaya, ya kuma ba su ladan haƙuri. Allah ya cikin dukkanin iyayenmu da malamanmu da dukkanin sauran musulmai gaba ɗaya. Sannan akwai a Supreme Council for Shari'a ta Najeriya, wanda wasu ma da yawa ba san ta ba nake ga ko. Yawa, ita ce kamar ƙungiya an kafa ta ne tun lokacin guguwar shari'a wuraren 2000 ɗin nan da aka yi a shekarun baya, ƙarƙashin jagorancin Dr. Datti Ahmad, Allah ji kanshi da rahama, wanda bayan ya rasu aka naɗa Sheikh Abdulrashid, wanda shi ma Allah mishi rasuwa. Sannan yanzu an zaɓi ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Associate Professor Allama Al-Faqih Al-Mufassir Al-Muhaddith Bashir Umar Al-Furqan, ya zama shi ne shugaban wannan ƙungiya ta Najeriya gaba ɗaya. Wannan abun a yaba ne ƙwarai da gaske, domin malam ya cancanta ta kowane ɓangare. Malamin tafsiri ne, malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne, masanin larabci ne, sannan kuma hamshakin dan boko ne. Ta kowane ɓangare ya cancanci shugabanci wannan ƙungiya. Fatan mu Allah sa shugabanci ya zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya da kuma addinin musulunci. Wannan taƙaice shine sakonnin da muke da su. Insha Allah kai tsaye za mu shiga tafsiri kai tsaye, aya ta 83 cikin Suratul Baqara, kamar da na faɗa darasin mu na 21 insha Allah. Wa billahi tawfiq, wala hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, ainihin Wa in akhadna, wato ka ba su labari ko ka tuna musu lokacin da muka riƙe alkawari tsakaninmu da Banu Isra'il cewa la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Wanda wancan satin mun ci akwai qira'a da ta zo la ya'buduna illa Allah, qira'an Ibn Kathir al-Makki da al-Kisa'i da kuma Hamza sun karanta da la ya'buduna illa Allah. Ainihin baqiyatul qurra kuma sun karanta da la ta'buduna illa Allah, cewa kar ku bauta wa kowa sai Allah. Idan mun ɗauki qira'a la ta'buduna illa Allah, shi da ana magana da su ne kai tsaye, ina fata an gane. In kuma aka ɗauki qira'a la ya'buduna illa Allah, ya zama kitab ne da azai, ba ma ana magana ne ba sa nan, ana ba da labari cewa kar su bauta wa kowa sai Allah. In wacce qira'a ta ɗauka, ma'anar da shi ne alƙawari ya gudana tsakanin Allah da Banu Isra'il cewa za su riƙe tauhidi, ba za su yi shirka ba. Dukkanin bayanai da ya gabata ko ya kamata a yi ƙarƙashin wannan ayar mun yi shi satin da ya gabata, ba buƙata a maimaita. Gaba ta farko a wannan aya kenan. Gaba ta biyu, wa bil walidayni ihsan, cewa iyaye kuma a musu ihsani, bi ma'ana a kyautata musu. A satin da ya gabata mun kawo ayoyin Qur'ani kusan gaba ɗaya waɗanda suke magana akan biyayya ga iyaye. Muka kawo inda Allah ke muƙarana a masa bauta, kar a yi shirka, iyaye kuma a musu ihsani, iyaye kuma a kyautata musu. Bayan mun kawo waɗannan ayoyi, mun kawo hadisai masu tarin yawa waɗanda suke magana game da biyayya ga iyaye, game da kyautata musu, game da musu da'a. Abin da ya rage ba mu kawo ba, muka ci ali mu bashi zuwa wannan yau, zuwa wannan rana, shine a hawalin salafi salih, maganganun magabata na ƙwarai fi birrul walidaini, dangane da biyayya ga iyaye. Dama Alƙur'ani, hadisi, sai maganganun magabata, wannan shine addini. Duk abin da ba wannan ba sunan shi shirme, sunan shi tatsuniya. Me Allah ya ce a Qur'ani, me annabi ya faɗa a hadisi, me sahabbai suka fahimta a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, me aka ruwaito daga wurin su, me tabi'ai suka fahimta, me aka ruwaito daga wurin su, me atba'u tabi'in da suka fahimta, me aka gano daga wurin su. Duk wanda ya saba waɗannan gidaje guda uku, to ba addinin musulunci yake ba. Duk addinin da Imamu na Malik, Allah mishi rahama, ya ce duk abin da bai zama addini ba a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai, ya ce falam yakun al-yawma dinan. A zamanin su kenan ba, yana cikin atba'u tabi'ina. Yace duk abin da a lokacin sahabbai ba addini ba ne ba, lokacin kibaru tabi'ina ba addini ba ne ba, sai ya ce to a yau ba zai zama addini ba. Wanda Imamu na Malik tsakanin aihuwar shi da rasuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam gaba ɗaya shekara 83. An haifi Imamu na Malik bayan hijira tana da shekara 93. A cikin aka cire shekara 10 na zama Madina. Ina fata an gane. Aka gaba ɗaya tsakanin komawar annabi zuwa ga Allah da aihuwar Imamu na Malik shekara 80 ne da ɗaga. Amma sai ce duk abin da bai zama addini ba a wancan zamanin da ya gabace shi, to a zamanin shi ba zai zama addini ba. To ina ga zamanin mu ba? Wanda shi wannan wanda ya zo da wannan abu, wanda ya fi Qur'ani falala, wannan salatin da ya fi Qur'ani falala, tsakanin aihuwar shi da rasuwar annabi alaihi salatu wassalam shekara 1000 da shekara 50. Ina fata an gane. Ka ga wanda idan sun bani ba abin da su ba. To sai daga baya, bayan shekara 1000 da shekara 50, annabi zo ya same shi a Maroko ya ba shi abin da ya ba sahabbai ba. Wanda daga hankali ba zai ɗauka ba. Psychologically ka sauran tatsuniya ce, wannan ba gaskiya ba ne ba. Sannan kuma kabarul ahad ne. Ina fata an gane. Kabarul ahad ba mutawatir ba ne ba. Idan har an ce akwai hadisi kabarul ahad wanda ba za a aiki da shi ba, to wannan labarin ya zama kabarul ahad. To shi ga annabi ya bawa. Shi ma ba shi ruwa ne, sannan shi kuma ba suwa ne. Asalin kabarul ahad kenan. Allah ya tsira da son zuciya. To maganganun salafus salih dangane da biyayya ga iyaye. Na ɗauko kaɗan daga ciki. Na farko, Imam Bukhari ya kawo asar a cikin Al'adab al-Mufrad, wanda asar ne sahihi, ya inganta har zuwa ga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa da kare shi. Da a'lamu amalan aqraba ila Allah azza wa jalla min birril walidati. Yace ni ban san wani aiki ba, inji Abdullahi bin Abbas, ɗaya daga cikin ɗan gidan annabta, dan Ahlul Baiti ne shi ma. Ina fata an gane, domin da baban shi Abbas ɗin kenan da annabi ya yi bakon su, yana cikin Ahlul Baiti. Saboda haka afwan, da baban shi da baban manzon Allah ke sarki alaihi salatu wassalam, dukkan su uwansu ɗaya. Shi Abdullahi bin Abbas da annabin da suke yayin bakon, baban annabi babban sa ne, haka nan Abbas babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
To ya ce la a'lamu amalan, ban san wani aiki ba, aqraba ila Allah azza wa jalla, mafi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake kusanto da bawa dab da Ubangiji azza wa jalla, min birril walidati, irin biyayya ga mahaifiya. Inda Abdullah bin Abbas ya ce shi bai san wani aiki ba. Wannan shi ne asar Imam Bukhari kawo shi a Al-Adab al-Mufrad. Akwai Imam Abdurrazzaq As-San'ani, Allah mishi rahama, a cikin Al-Musannaf ya kawo asar daga ainihin Hasan al-Basri, Allah ƙara masa da ƙara yi shi. Annahu su'ila, an tambayi al-Hasan al-Basri, aka ce da shi ma birrul walidaini, menene biyayya ga iyaye? Aka tambaye shi kamar bayani, idan aka ce birrul walidaini, da'a ga iyaye ko biyayya ga iyaye, menene? Kamar bayani. Kana sai ce an tabdula lahuma ma malakta, shi ne ka ba su duk abin da ka mallaka. Bi ma'ana ka ba su din, wato ka biya musu bukatunsu da duk abin da ka mallaka, wato ka baza musu duk abin da ka, domin albazuru daga nan Bahaushe samu baza, ina fata an gane. Albazaru sai ce a baza, bi ma'ana ka baza musu duk abin da ka mallaka. Sai ce wa an dole ahuma fi ma amaraka bihi, ka musu da'a cikin duk abin da suka saka, illa an tarku da masu ya can, sai dai ya zama sabon Allah. In ji Hasan Basri ya ce wannan abu guda uku shi ake cewa biyayya ga iyaye: ka baza musu duk abin da ka mallaka, ka musu da'a cikin duk abin da suka umarce ka da shi, da ya ce ma a ma'akari, duk umarnin da suka maka, illa an takuna ma'asiyatan, sai dai fa kada in abin ya zama sabon Allah ne, nan kuma la ba ta makhluqin bi ma'siyatil khaliq, babu da ga abokin halitta ko wane ne shi wajen saba wa iyaye, wajen saba wa mahalicci subhanahu wa ta'ala. Ke sa malamai suka ce duk wanda za ka yi wa da'a, to da da'a ce muqayyada, amma yi wa annabi da'a kuma da'a ce mutlaqa. Kusan bambancin su, shi annabi duk abin da ya ce ka yi da duk abin da ya ce ka bari, ba ka cewa saboda kawai bi za ka yi amfani kuma jin abin da kyau. Amma duk abin da wani zai sa ka ko ya hana ka, to kana kallon abu ya dace da shari'a, Allah ya yarda da abu, manzo Allah ya yi wa da wannan abu, sai ya ci karo da wannan, da babu da abu a wannan gurin. To shi yasa yake duk abin da suka sa ka yi, sai ka in abu ya zama sabon Allah ne, na ma musu da'a, amma kuma sai a saba musu cikin hikima. Kuma ta abin da kyau na ma ba fito na fito ake da iyayen ba, a cikin hikima ne za a yi wannan abu, a ƙoƙarin fahimtar da su kuma cikin hikima. Sai dai fa in shirka ce ga dangadan da kafirci, to nan kan idan ba su fahimta ba, to ko da an yi baran baran babu komai. A ce sun ce ka bar musulunci, ina fata an gane, to da ma kar ka yi fito na fito da su, a ya za a yi suka dawo da su cikin musulunci, kamar su duk ɗa'an da za ka musu don su gane musulunci ba a ce addinin da'a. Ina fata an gane, ya zama kayan duk abin da za ka yi dan ka jawo su, ko abin da ya kakala, to ka ce ƙara salamu alaika, amma ka tsaya iyalai. Ina fata an gane. To wannan shi ne asar na biyu. Sai asar na uku wanda ainihin Ibn Jauzi ya kawo shi a cikin Kitabul Birri wa Silati daga ainihin Luqman al-Hakim, sai da Luqman kenan. Kusan bisa zance mafi inganci Luqman ba annabi ba ne ba, da shi da Zulkarnain. Ina fata ne suna cikin manyan bayan Allah na gari wanda an nace bisa ga zance mafi inganci bai ainihin tabbata a gare su ba, babu nasi da ya tabbata da shi. Sannan kiran sunan mutum a Qur'ani ba shi ke mai da shi annabi ba. Dan Zaid bin Thabit da Zaid bin Haris an kira shi a cikin suratul Ahzab, wannan kiran bai mai da shi annabi ba. Haka na Maryam an kira ta a Qur'ani da sunan da karara, wannan bai mai da ta kuma annabi ba. Ina fata an gane. To wani Hakim qala li ibnihi, ya ce wa shi ya bunayya, ya kai dana, innal walidaini, ka san iyaye guda biyu, babu min abwabil jannati, ƙofa ne daga cikin ƙofofin aljanna. In radiya anka madaita ila jannati, idan sun yarda da kai, sun aminta da kai, ka faranta musu, to za ka zarce zuwa gidan aljanna saboda wannan yarda da suka yi da kai. Da ya tabbata cikin hadisi, ridha Allahi fi ridha walidaini, cewa yardan Allah ana samun shi ta hanyar neman yardar iyaye. To sai ce iyaye ƙofa ne daga cikin ƙofofin aljanna, idan sun yarda da kai, wannan abin zai sa ka zarce zuwa aljanna. Wa in sakita, in ko suka yi fushi da kai, hujibta, za a yi katange ka daga shiga aljanna. Allah ya tsare mu. Sannan asar na gaba wanda Ibn Abi Dunya ya kawo shi a cikin Makarimul Akhlaq daga Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Kufi al-Sawri, wanda ake cewa Sufyan al-Sawri, Ya ce ma jafautu abi qattun, ya ce da dai ban taɓa yi wa ubana jafa'i ba. Me ne jafa'i da Hausa? Kamar ka ce rashin kunya. Ina fata gane. Bi ma'ana ban taɓa yi wa mahaifina jafa'i ba. Sai ya ce wa innahu, tabbas mahaifina ya kasance ya yi da ulu, yakan kira ni wa ana fi salati, ina cikin sallah, fa aqtahu lahu, sai da yanke sallah ghairul maktubati, amma ba sallah farilla. Ina fata an gane. Yace mahaifina zai kira ni ina cikin sallar nafila, sai na yanke wannan sallar, wa ana fi salati ghairul maktubati, ina cikin sallar da ba ta farilla ba, fa aqtahu lahu, da yanke wannan sallar, lahu, dan girmama shi. Na amsa kiran da yake. Wannan ne ci wasu daga cikin fuqaha a cikin akwai su da tsauri suka ce ana amsa kiran iyaye in ana cikin sallar da ba ta farilla. Ina fata an gane. Amma idan annabi ne kira ka kuma ko kana sallar farilla dole kai. Alaihi salatu wassalam. Annabi ne kira ka kana sallar farilla, wajibi ne kai. Daga nan zaka gane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake in ya kira ka yi wa wannan sallar farilla dan shi ne da sallah. An fahimci abin da kyau. Amma dukkanin malaman sunna sun tafi akan cewa idan iyaye sun kira mutum yana sallar farilla, babu saɓani kan yanke wannan sallah. In ya ƙara sallah sai masa bayani abin da sa ne jinkirin zuwa sallah ne, abin da sa ba an samu sallah ne. In da suwa suna sallah za su fahimta. Ina fata an gane. Amma wasu daga cikin malamai a cikin jami'an samu da yawa suka ce amma idan sallar nafila ne ya halatta ka yi, in baka yanke ba babu komai, amma mutum yana da ainihin zaɓi a wannan lokaci. To Sufyan Sauri wanda ita ce ruwaya da aka rawaito daga wurin shi. Sai ruwaya ta ƙarshe ko asar na ƙarshe wanda Abubakar al-Turtushi ya kawo ta a cikin littafin shi mai suna Birrul Walidaini. Akwai Haywatu bin Shuraih da ɗaliban hadisi na Abu Dawud, na taɓa kawo tarihin shi da ya gaba wuce. Haywatu bin Shuraih kana ya kasance shi Haywatu wa huwa ahadu a'immatil muslimina, yana cikin manyan manyan malaman musulunci. Shi yasa zaka ji haddasa Haywatu ana kawo sunan shi, yana cikin manyan malaman hadisi, yana cikin manyan malaman fiqh. Kana ya kasance ya qawlu fi halaqatihi, yakan zauna a halƙar shi majalis, ga ɗalibai sun kewaye shi ana ɗaukar littafi, yana ba da darasi, kowa da littafin shi a hannu. Yu'allimu nasa, yana musu ƙara haddasana ko yana musu fiqh ko yana musu ainihin tafsiri. Fa taqulu lahu ummuhu, dama a gidan shi, gidan kuma a da mahaifiyarsa ne. Sai mahaifiyarsa ta zo ta ce da shi, um ya Haywatu, ya Haywatu, tashi, wa alqi sha'ira lidajaj, ka je ka fara kaji ka watsa musu gero ko misali da ne ko dawa. A sha'ir na faɗi abincin da muke da shi ne. Za ta ce wane tashi ka je ka watsa wa kaji na sha'ir. Ina fata an gane. Kamar ka ce watsa musu tsawa gero ko dawa ko na. Aka magana cikin ɗalibai kuma an cika ana ɗaukar darasi. In kai ne ka ce wane tashi ka je ka zuwa. Mu muna karatu. Sai aka ce fa ya ƙulu, sai ya tashi, wa ya turku ta'alima, ya yanke wannan ta'alima. Sai ya je ya watsa wa kajin ta abinci, kaji sun gamsu sun koshi, sai ya dawo ya ce ina muka tsaya, sai a ci gaba. Ai ba mun gasu kashe aljanna mutanen nan. Za ka duniyar su daban tamu daban ne kawai. Kuma can abin da yau sai a samu wani munafiki ke da munafiki ke da ido, wai na cin yaran su. Wani na jahannama. Ya ce duk abin da suka rubuta ƙarya ne, da hadisin da fiqh gaba ɗaya bai yarda da shi ba. Kaga wannan alaƙa ce. Kai da ka ji labarin waɗannan mutane ƙarya ma da in ta yi gaba sun yi yawa. Idan ƙarya ta yi arewa sun yi kudu ba sa ma aka hanya da ƙarya. Sannan kai ba su ma ƙarya ba ne manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kai ba su ma ƙarya ba sai su yi wa Allah ƙarya, sun wuce wannan abu. Allah ya kara musu yadda. Ke zaune daga cikin manyan malaman Saudi Arabia. A Sheikh Al-Usaimin yana nan a raye. Shi wancan Usaimin da tsa'u, shi fannin da sadu. Ina fata an gane. Yana nan cikin manyan malaman haram yana karantarwa. Na gani da ido na ina bibiyar fejin shi. Yana darasi wallahi ba masa da kira shi. A waya. Sai yake darasin sai haka. Yi magana a masallaci. Ya manta ne bai kashe wani ba ko bai sa da sallar ba. Sai ke ga ɗalibai ko bai kashe sallar. Ai mama na ne kira ni dole na amsa. Ina fata an gane. To wannan sai a yi masa da flyer. Sai ya gama karatu kira. Kuka ji wani abin da kyau? To wannan haramun ne. Ko me kake mahaifin ke kira ka ko mahaifiyarka ko me kake, wajibi ne ka yanke shi. Matuƙar ba sallar farilla ba ne. A ko me kun dai yadda magabata suka rayu. To idan muna son shiga aljanna irin tasu, ina fata an gane, mu samu ni'ima irin tasu, domin koyi da rayuwa irin tasu. A cikin ibada, a cikin mu'amala, a cikin komai. Sai sa zaman lafiyar ka a wannan duniyar ka bi iyayenka. Sannan na faɗa ba a kiran da right dangane da iyaye. Shi abin da ke wahalar da mutane. Ya ce ai baba na ɗin baka ga ba akan daidai yake ba. Ya ai nan na fi shi gaskiya. Ba a kiran da right in ana maganar iyaye. Ko ka ce ai mahaifiyar ta wani ba ta fahimta ba ne ba. Ai na fi da gaskiya a nan. Wannan tsakanin ka da wani kake wannan abu. Tsakanin ɗa da iyaye ba a kiran da right. Kuma suna abin da kyau. Inda za ka gane haka, hadisi da muka karanta sati da ya gabata. Sahabi ne zo ya ce, inna li malan, ina da dukiya, ya gaya wa annabi. Ya ce wa inna abi, amma haka babana, yuridu an ya'khudha mali, yana sai ƙwace min dukiya. Me annabi ya ce da shi? Anta wa maluka li abika. Da kai da dukiyar duk na ubanka ne, tashi ka bamu. Ina rai ɗan yake? Ba. To shi yasa mun sha gaya wa matasa ba a kiran da right dangane da iyaye. A kowane lokaci su ne a sama da kai. Shi yasa duk wani abin da suka maka ba daidai ba, kana bi ta wani hanya ne a fahimtar da su. Amma ba na da fito na fito. Kina ne kana da kaka ka je kai ƙara wani da aka misali. Da shi ma da baba kenan. Amma dai kai da shi ka ja wannan haro ne. To duk wanda ke wannan wallahi ba zai albarka. Ke sa su kullum na ake musu a cikin komai, inda su kuskure kuma a musu addu'a, a bi su da cikin maslaha da nan, amma right ba a kiran da shawar iyaye. A taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin abin da shafi a wani salafus salih dangane da iyaye. Sai gaba ta uku, wa dhil qurba, da ƴan uwa. Ababai da guda takwas cikin wannan aya. Wa dhil qurba da ainihin bil qaraba. Suka ce al qurba ɗin nan asalin shi masdar ne bi ma'anar al fu'la. Fu'la kamar al husna kenan. Suka ce al qaribu kusa, al qaribatu ƴan uwa mace. Jami'in maza aqarib, jami'in mata kuma qara'ib. Ina fata an gane. Ɗaliban lugha wanda yana da amfani kulle shi. To sai suka ce a wannan zawul qurba ɗin su ake nufi? Wasu malamai suka ce ainihin zawul qurba sun sha bamban da al'aqrabina. Al'aqrabina su ne ƴan uwa na kusa. Amma kuma zawul qurba ya haɗa ƴan uwa na kusa da na nesa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa a nan Allah sai amfani da bil qurba, bai ce ba wal aqrabina, saboda a faɗa ƴan uwantaka ɗin. Ƴan uwa na jini wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba, ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya, da baffanu, da baffani, da kawunai, da uwa, duk waɗannan sun shiga cikin zawul qurba. Ina fata gane. Amma al'aqrabina kuma ƴan uwa ne wannan da yake akwai silatu rahim tsakani. Bi ma'ana silatu rahim wanda yake ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya, ko uwa ɗaya, uba ɗaya. To Allah ke cewa ƴan uwa na kusa su ma a kyautata musu. Al-Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin shi yake cewa ƙarƙashin wannan aya, ya ce kalmar zawul qurba ɗin nan ta haɗa dukkanin ƴan uwa na kusa da na nesa, cewa suna da haƙƙi a kanka na ka kyautata musu bi qadri taqa, gwargwadon abin da zaka iya. Saboda akwai ƴan uwan da za su ɗora maka ka musu abin da ba za ka iya ba, in ba ka yi ba a ta zagin ka. To nan Allah ba zai kama ka da laifi ba. Hatta a ibadan da ya ɗora maka ma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To shi yasa kar kai daune ɗora maka abin da ba za ka iya ba, ko da ɗan uwanka ne. Yasa ka je ka ciwo bashi. Ina fata an gane. A ba sai dai in cin bashin da kana da hanyar da zaka biya, wannan ya halatta. Mun sha ba da misali hatta a wurin layya, aka ce ba a cin bashi dan zaka yi layya, sai dai in kana da hanyar da zaka biya. Bi ma'ana kila ba muku albashi ba ne ba, layyan ta zo a tsakiyar wata, kaga kana da tabbacin kana da kuɗi na zuwa, ko kuma kai ma kana bin wani bashi ya maka alƙawari zai biya. Ina fata an gane. Ko kuma ga kaya a jibge ba a saya ba, ka san za a sayar. In ba irin wannan ba, kar ka ciyo bashi ka layya. In ban tana abin da kyau, akwai wani ana ce masa Malam Miko a wani gari. Malam Miko kayan da ya koyi ta ai ko ba da Allah ba sai mun yi. Kaga dai ta lalace ai. Saboda me? Dan Allah ake, amma ya ce ko ba dan Allah ba ya yi, saboda kar a musu dariya. Allah ya kiyaye. To zawul qurba ɗin nan ƴan uwa na kusa, bi ma'ana a kyautata musu kamar yadda musulunci ya tanada. Sai ɓangare na gaba, wal yatama, da marayu. Kalmar al yatama jam'i ne na al yatim.
Al-yatimu guda ɗaya kenan, al-yatama kuma jam'i. In an ce al-yatim shine tiflul ladhi la aba lahu, shine yaron da bashi da mahaifi, wanda mahaifin shi ya rasu kafin ya balaga. Ke sa kana balaga kai ba maraya ba ne ba. In kai maraya ne duk duniya kuma maraya ne kenan. Ina fata an gane. Maraya shine wanda mahaifin shi ya rasu qabla al-bulugh. Al-imam Ibn Kasir, Allah mishi rahama, cikin tafsiri shi yake cewa wal yatama wa hum sigaru alladhina la kasaba lahum min al-aba. Yace al yatama su ne ƙananan yaran da ba su da mai ciyar da su, ba su da mai tufatar da su, ba su da mai shayar da su, ba su da wanda zai ɗauki nauyin rayuwarsu min al-aba'i, daga iyaye maza. Wasu daga cikin malaman lugga suka ce al-yatim fi bani adam min al-aba'i wal yatimu fil baha'imi min al-ummi. In aka ce wai maraya a cikin mutane shine wanda baban shi rasu. In an ce maraya kuma cikin dabbobi, wanda mahaifin shi ta rasu. Kun gane ko? Haka yake a wurin malaman lugga. Saboda me suka ce? Saboda su dabbobi uba bai taka rawa wajen rayuwar ɗa. Ina fata an gane, sai mahaifiya, saɓanin mutane. Su ko mutane uba ne ke taka rawa wajen rayuwar ɗa, saboda da ɗan da uwar gaba ɗaya shi ke ɗaukar nauyin su. Dabbobi ko su ba haka ba ne ba, uwa ce ke ɗaukar nauyin kanta da ɗanta ta haifa, shi uban kan yana ce na gararan ba, bai ma san ɗan shi ba ne ba. To shi yasa a cikin dabbobi wanda uban shi ya mutu shi ba maraya ba ne ba, amma wanda uwarsa ta mutu to lallai sai a ce a wannan mareniya ce ko maraya ne. Amma cikin mutane kuma wanda ya rasa uban shi shi ne ainihin maraya. Wal masakin, da kuma talakawa, miskinai. Kalmar al masakin da al fuqara'u a larabci malamai suka ce, musamman na shari'a, in aka kawo guda ɗaya duka biyu sun shiga ciki. In an ce almasakinu ko almiskinu, to alfaqiru ya shiga, haka alfuqara'u ba sun shiga ciki. In aka ce alfuqara'u kadai aka yi shiru, almiskin ma ya shiga ciki. Idan an kawo su duka biyu a wuri ɗaya kuma, nan ne ake ba wa kowa ma'ana daban. Kamar al'iman wal islam, al'iman yana zuwa da ma'anar al'islam, haka al'islam yakan zo da ma'anar al'iman, amma in an haɗa su a buɗe kuma kowa sai a kawo mishi ma'anar shi daban. Ina fata an gane. Idza jitama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan suka rabu sai su haɗu, in sun haɗu kuma sai su rabu. Haka yake a lugga. Shi yasa Allah ce wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Sai Allah ce wa man yakfur bil imani, ay wa man yakfur bil Islami, shine ma'anar aya. Al iman bi ma'ana al islam. Sai ce wa man yabtaghi ghayra al islam.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
To haka nan Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al islam dinan, zai ɗauki ghayra al imani dinan. Duk inda aka raba su to sai su haɗu, ɗayan tana wakiltar ɗaya, amma in an kawo su duka biyu kuma ana ba su ma'ana daban-daban. To a wannan ayin da Allah ce wal masakinu, daga cikin waɗanda za a kyautatawa bayan iyaye, bayan ƴan uwa, sai Allah ya ce da miskinai. Bayan marayu sai ce wal masakin, da miskinai, bi ma'ana a kyautata musu, a musu ihsani gwargwadon buƙata. Wannan yana daga cikin ainihin adalci irin na musulunci. Shi yasa annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce sallallahu alaihi wasallama, ya ce umarni ma ya bayar wa wata mata tana dafa abinci, tana dafa mina farfesu, ya ce ki zuba ruwa da yawa saboda abin yayi yawa, ki raba wa makwabta. Ina fata an gane. Saboda su sahabbai ka dafa nama ko wani abinci a ji kamshi a wani gida ba kai musu ba, suna gani a matsayin ka saba wa Allah. Haka sahabbai suka rayu, haka muke yanzu. Idan kamshin abincin ka yake duk gidan da ba su ci ba, to ka saba wa Allah. A wurin sahabbai kenan, Allah ya kara musu yadda. To wannan abun yana daga cikin makarimul akhlaq na musulunci. Sai Allah ce wal masakinu, ai su ma a kyautata musu. Ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku faɗi kyakkyawan magana kuma dangane da mutane. In za ku mutane magana, ku faɗi magana mai daɗi. Wa qulu lin nasi husnan, akwai kira'an Hamza da Kisa'i da Yaqub suka ce qulu lin nasi hasanan da fataha. An gane ko? Sai malamai suka ce da muka ɗauki wannan kira'an sai zama qulu lin nasi qaulan hasanan, sai aka shafe qaulan din. In muka ɗauki husnan kuma ba buƙatar kaddara wani abu.
Wa qulu, kaga nan umarni ne, ku faɗa linnasi zuwa ga mutane, husnan, kyakkyawan magana. Da wannan ne malamai suka ce duk wanda bai da magana mai daɗi to ba mu'mini ba ne. Duk wanda bai iya magana, akwai wanda da ya buɗe bakin shi bakar magana ce kawai. Wani sallama kamar shi ba da ƙyar yake amsawa, ka rasa wani irin rayuwa ke, kaga shi kullum cikin kunci, haushin kowa ma yake ji, kullum bakin rai da bakin hali, kuma sai yake shiga aljanna haka. To ta yaya? Bayan Allah ya ce qulu lin nasi husnan, sai malamai suka ce annasu ɗin nan fa kowa shiga ciki, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kai wa kowa magana mai kyau, domin wanda ba musulmi ba kyakkyawan mu'amalar ka ne zai sa yi sha'awar musulunci. Ina fata an gane. Karka ce arnan banza arnan, to me maka? Ina fata an gane. A ya za a yi dawo musulmi shi ne abin da za ka yi, ba ka zage shi ba. Kisa duk wanda kake mu'amala da shi, babba ne ko yaro, namiji ne ko mace, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, annabi ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wannan kowa ya shiga ciki. Wa khaliqin nasa ya ce ka mu'amalanci mutane bi khuluqin hasanin, da kyakkyawan mu'amala. To annas kowa ya shiga ciki. Wannan shine musulunci. Yasa ga annabi rahama alaihi salatu wassalam ya zauna lafiya da kowa, hatta yahudawan Madina so suka ci amanar shi, amma shi kan ya kyautata musu. Kalli ba yahude da yake da gaba da annabi, amma dan shi bai da lafiya, annabi zai gaida dan alaihi salatu wassalam. Annabi zo har gida, na zo in gaida ɗanka, na ji labarin ɗanka ba shi da lafiya, sai kunya ya kama shi. Annabi zo kuma ya gaida ɗan, sai ya kira ɗan zuwa ga musulunci. Ke me zai hana ka musulunta, ka shiga addinin da zo da shi? Ga baban kuma yana zaune. Sai ɗan sai ya kalli annabi, sai kalli baban shi. Annabi ce sai Abal Qasim, ka bi baban Qasim, na baka dama, ka mishi da'a. Take ɗan ya karɓi kalmar shahada. To wannan ba kyakkyawan mu'amala ba kenan? Kyakkyawan mu'amala. To shi yasa qulu lin nasi husnan, al-imam Ibn Kasir Allah mishi rahama yake cewa ya amuru bil ma'rufi, kai umarni da kyakkyawa, wa yanha anil munkar, musulmi ya zama yana hani da ainihin mummuna, wa yahlu, ya zama yana da haƙuri, wa ya'fu, ya zama yana da yafiya in an mishi abu, wa yasfahu, ya zama yana da kau da kai, kada zanto mai kaucin hali. Allah ce wala kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawli.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda ya kasance yana da kaushin hali, yana da zafin rai, ba shi da mu'amala, yana da bakar magana, lafaddu bi hauli, da an watsa ya rabu da shi. Ai taruwan da sahabbai suka yi daga gari gari ana ta fitowa saboda sauƙin hali da yake da shi. A zage shi ya haƙuri, a masa rashin kunya, a masa magana mara kan gado, amma ya haƙuri. Annabi ne fa zai yi rabiya fa, a ce rabiyan nan babu adalci a ciki. Ya yi rabiya, wani ya tashi ya ce wannan rabiyan ba a nufaci Allah da ita ba. Sai na Umar ya ce ka bani dama na fille masa kai. Annabi ya ce a sai a ce kuma ya fara kashe sahabban shi, ke kwarbi da shi. To haka annabi yake rayuwa. Akwai wanda ya zo cewa annabi ya ce ka bani a cikin dukiyar Allah, ba dukiyar uwarka ba, ba dukiyar ubanka ba, a cikin baitul mali. Annabi ya ce aje a bashi cikin dukiyar Allah, ba ta uwata ba ne, ba ta ubana ba ne. Kai dan Allah yake ne zaka bashi. Ina fata an gane. Irin waɗannan maganganun banza haka yi su kala kala, kuma yi haƙuri. To shi yasa Allah ya ce fa'afu anhum, ka yafe musu, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Bayan ka yafe din kuma kila Allah bai yafe ba, to nema musu gafara. Kai ka ji Qur'ani. Ta iya yiwa annabin ya yafe, Allah bai yafe ba. Shi yasa a yau idan mutum ya zagi annabi alaihi salatu wassalam, hukuncinsa shine a kashe. Idan mun taru mun ce duk mun yafe, to Allah bai yafe ba. Annabin da zai yafe ko baya nan. Ina fata an gane. Duk da akwai maganganu masu faɗi da malamin fiqh suke magana ƙarƙashin wannan, ko malaman sunna sai Ibn Taymiyya, ƙarƙashin hukuncin zagin da ake kashe mutum yawa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan akwai bambanci tsakanin zagin musulmi da kuma zagin kafiri. Za mu samu lokacin mai magana kan wannan abu. Akwai bambanci tsakanin musulmi ya zagi annabi Da bambanci da kuma kafiri ya zagi annabi. Ina fata an gane, wannan babi ne mai zaman kanshi, ba za mu shige shi ba a yanzu, amma dai kusan wannan yana na a cikin littattafan musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya umarni cewa annabi ya zanto mai saukin hali, kuma ya zanto mai saukin hali, ya zama mai kyakkyawan mu'amala. Ke samu ma ya ce wa qulu lin nasi husna. Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Tirmidhi da Imam Muslim duk sun fidda hadisi ingantacce daga Abu Dharr Ghifari, Allah ƙara masa yadda. Qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka raina kyakkyawan abu komai kankantar shi. In dai abu kyakkyawa ne, magana ce, mu'amala ce, kyauta ne, zumunci ne, in dai abu mai kyau ne, komai kankantar shi kar ka raina shi. Yace walau an talqa akhaka bi wajhin taliqin ko muntaliq a wata ruwaya, kai ko da zaka haɗu da ɗan uwanka musulmi da ainihin fuska sakakkiya, ba mur ka mutu ke fuska ba, ka haɗu da shi ka sake fuska, ka yi fara'a, ko iya wannan kake da shi to kai. Haka annabi ce fa bi mu'amala. Idan ma baka da abin da zaka bayar, ko da sakin fuska ma kai. Wani kan yi sallama ya amsa a tsume, ka ba shi hannu ya miƙa da ƙyar, ko ba abin da ka mishi, baka zage shi ba, baka ci dukiyar shi ba, haka kawai, kuma kila ma sunna kuke tare da shi, balle a ce haushin kai yake ji shi dan bid'a ne. Wannan ba ainihin mu'amalar musulunci ba ne ba. Allah sai ce wa aqimus salata, gaba ta bakwai, ku tsaya da sallah. Wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, ita ce gaba ta bakwai. Sallah ita ce ibada mafi girma bayan kalmatu shahada. In ka cire kalmatu shahada a musulunci, ba wani abu mafi girma kamar sallah. Kuma ita sallah ya ishe ta girma da matsayi da daraja da ɗaukaka, ya zamto ita kaɗai ce ibadan da sai da aka ɗauki annabi daga wannan duniyar zuwa sama aka bashi ita. Ita kaɗai ce ibadan da ba aiko da ita a nan ba. Kuma ita ce mafi girman hadisa a Isra'i da Miraji. In aka tambaye ka da aka je Isra'i da Miraji menene mafi girman abin da ya faru, ka ce an bawa annabi sallah guda biyar. Babu wani abu mafi girman wannan. Ka ce wani an je wuta, an je an ga aljanna, an ga mala'iku, duk ba shi ba ne ba. Duk suna cikin ayoyi. Ina fata an gane. Amma abu mafi girma da ya afku shine ba shi sallah guda biyar da aka yi. To wannan ya ishi sallah daraja, ya ishi sallah girma. Shi yasa ma saboda girman sallah, annabi da kanshi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda bai kyauta da sallan shi ba daidai yake da barawo. Haka annabi kwatanta shi. Hadisi ingantacce cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal daga Abu Qatada al-Ansari, Allah kara masa da kale shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna aswa'an nasi sariqatan, mafi munin wanda ya iya sata a cikin mutane, wato mafi munin sata da ake a cikin mutane, alladhi yasriqu min salatihi, shi ne wanda yake sata a cikin sallar shi. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya makin Allah, kaifa yasriqu min salatihi, ya mutum zai sata kuma daga cikin sallar shi, sallar sa ce kuma ya sata a cikin ta? Qala, sai annabi ce, la yutimmu ruku'aha wala sujudaha, shi ne wanda baya cika ruku'unta, baya cika sujudanta. Annabi ce nan barawo ne kenan, barawon sallah. Aw qala, mai ruwa ya ce ko kuma ya ce shi Abu Qatada, la yuqimu sulbahu fi ruku'i was sujudi, baya tsaye daga gaban shi daidaita su a cikin sujjada ko a cikin ruku'u. Dama tsaye da sallah abu guda biyu ne. Na farko yin sallah akan lokaci, na biyu kuma yin sallah yanda annabi karantar da sallah. Imam Baihaqi ya roto a cikin Shu'abul Iman, annabi yake cewa la yutimmu ruku'aha wala sujudaha wala khushu'aha, baya cika ruku'u a sallah, baya cika sujjada, babu khushu'i, kawai sallah ne yake yar faki baya wa sai lada. Cikin minti 2 an yi sallah raka'a biyu, duk raka'a da ruku'unta da sujjada ta duk a minti ɗaya. Wannan ba sallah bace ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari daga Zaidu bin Wahab qala ya ce, wannan asar ne, ra'a Huzaifata rajulan, ra'a Huzaifatu rajulan, Huzaifatu dan Yamani ya ga wani mutum yana sallah, la yutimmu ruku'a wa sujuda, baya cika ruku'u baya cika sujada. Qala, sai Huzaifa ya ce da shi, ma sallaita, ai baka yi sallah ba. Yana kallon shi yana sallah, da ya gama sai yake da shi, ma sallaita, baka yi sallah ba. Sai ce walau mutta, inda ka mutu a haka kana irin wannan sallah, Mutta ala ghairi fitra, da ka mutu ba kan addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yace allati fatara Allah Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, irin fitaran da Allah ya dora annabi Muhammadu akai, da ka mutu ba a irin addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A cikin ruwayan Imam Bazzar a cikin Musnad ɗin shi, wa fihi ya kawo cewa Huzaifa ya tambayi mutum ya ce munzu kam sallaita hadhihi salat, tsawon wani lokaci kake irin wannan sallah? Yana mamaki yanzu wannan sallah yake a haka. Sai ce munzu kam, tsawon wani lokaci ka ɗauka kana irin wannan sallah? Kala sai ce munzu kaza wa kaza, tsawon lokaci kaza da lokaci kaza. Akwai ruwayan 40 na sana, wannan ruwayan bata inganta ba, ina fata an gane. Akwai maganganun malamai akan ta, shi yasa ban kawo ta ba, na kawo wannan ruwayan. Yace munzu kaza wa kaza. Kala sai ce law mutta, inda ka mutu kana irin wannan sallan, mutta ala ghairi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da ka mutu a sunnan da ba sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin al-Musannaf hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce innar rajula, lallai mutum, lai salli 60 sana, zai iya shekara 60 yana sallah, ma tuqbila lahu sala, amma ba karɓi sallar shi ba. La'allahu, saboda shi wannan mutumin, la'alla yutimmu ruku'a, yana cika ruku'u, wala yutimmu sujud, amma ba ya cika sujada, aw yutimmu sujuda wala yutimmu ruku'a, ko kuma yana cika ainihin sujada baya cika ruku'u. Bi ma'ana duk wata rukuni na sallah wacce bata cika ba, sallah ba za a karɓa ba. Kaga sallah tana da sharuɗa, tana da rukunai. To duk inda aka samu na ƙasa a wurin ɗaya, sallah na samu matsala. Ya za ka iya samun musulmi ya shekara 40 yana sallah, ka tambaye sharuɗan sallah bai sani ba, rukunan sallah ma bai sani ba, balle ya san wannan in babu ita babu sallah. To shine Abu Huraira, wannan ruwaya ce mawqufiya zuwa ga Abu Huraira. An kawo ta ruwaya marfu'iya, amma akwai magana akan rafa'in wannan hadisin. Akwai hadisi a tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Duk kutubu sita sun fidda wannan hadisin da kuma sauran malaman masanid irin su Ahmad ibn Hanbal da sauran malamai irin su Imam Hakim. Kai galibin malaman hadisi sun rawaito wannan hadisi. Hadisi ne shahararre wanda zan so da karanta shi ya zanto matashiya a karatunmu na satin gaba. Abu Hurairah, Allah ƙara masa da ƙale ci hadisin da aka ce masa hadisin musi'us salah, wanda ya bata sallar shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace anna rajulan dakhala al-masjida, wani mutum shigo cikin masallaci, masallacin Madina, wa Rasulullahi alaihi salatu wassalam jalisun, Annabi yana zaune fi nahiyatil masjid, a ainihin gefen wani ɓangare na masallaci. Annabi yayi sallah, bi ma'ana bai fita a masallaci ba, yana zaune. Sai wani ya zo shi, an gama sallah, ya zo zai yi sallah. Annabi na kallon shi, ya tada iqama, ya yi sallar shi, fa sallah, da ya gama, sun maja'a fa sallama alaihi, ya zo ce Annabi assalamu alaikum ya Rasulullah. Qala, sai Annabi ya ce wa alaika salam. Annabi ya amsa mishi, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah dan ba kai sallah ba. Dan Allah ku ji wannan magana. Gashi yayi sallah fa kuma a cikin masallacin Madina, masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, da ya zai wa Annabi sallama. Annabi saboda kyakkyawan mu'amala, saboda ka san musulmi ne, Annabi ce wa alaikas salam. Da wannan ne malamai suka ce ya halatta amma sallama ka ce wa alaikas salam, in baka ce ba wa alaikumus salam ya halatta, dan a hadisi na Annabi yayi. Ina fata an gane. Dan wasu suna ɗaukan kamar haramun ne ka ce wa alaikas salam, ya halatta. In ka ce wa alaikumus salam, in ka ce wa alaikas salam ga mutum ɗaya duk daidai ne. Da Annabi yakan ce wa alaikumus salam a mutum ɗaya, yakan ce wa alaikas salam a mutum ɗaya. Duk wanda kai ma ka dace da sunna. Sai ce da shi to irji fa salli, ka koma kai sallah, fa innaka lam tusalli, dan baka yi sallah ba. Mutum bai ce ba saboda me ya Annabi magana ya sallah ba. Sahabbai ba sa wannan abu. Wannan wataƙila sabon shiga musulunci ne, a ƙila da ya fito daga ƙauye ne, a taƙaice dai akwai matsala. Sai ya koma ya sallah. Faraja ar-rajul fa salla kama salla, thumma ja'a fa sallama ala an-nabi, fa qala lahu rasulullahi alaihi salatu wassalam wa alayka salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya je sake wata sallah, ya ƙure a daka a ganin shi, ya dawo yi wa Annabi sallama. Annabi ya amsa ya ce koma kai sallah dan baka yi sallah ba.
Sai da suka maimaita wannan hasa uku, ya je ya sake sallah karo na uku, ya sake gyarawa, ya nutsu, ya gama ƙware a daka a sallar shi, ya dawo ya yi wa annabi sallama. Annabi ce wa alaika salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan ba kai sallah ba. Alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce me yasa annabi bai koya mishi batun a karon faɗi? Suka ce akwai hikima cikin haka, saboda sai annabi so yake shi da kanshi ya ce bai iya sallah ba. Ina fata an gane. Annabi bai so ce da shi baka iya sallah ba, ya dan ji wani iri. Aka je har sau uku sai ya ce da manzon Allah, wallazi ba saka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma uhsinu ghayrahu, ba zan iya wacce tafi wannan kyau ba. Iya kyawun sallah da kenan, daga nan kan ba inda zan ƙara. Sai ce fa'allimni, ka koya mini.
Allahu
To wannan gaba annabi yake so a zo. Ina fata an gane. Sai annabi yana da hikima wurin karantarwa. Ya ce fa'allimni, sai ce koya min sallah. Faqala, sai annabi ce idza qumta ila salati, idan kai niyya za ka yi sallah, abu na farko fa asbighil wudu'a, ka kyautata alwalanka. Wataƙila annabi ya hango alwalan ma akwai matsala kenan. An gane ko? Yace fa asbighil wudu'a, ka kyautata alwala, kai alwala mai kyau. Thumma mastaqbil qibla, sai ka fuskanci alqibla. Fakabbir, sai ka kabbara. Thumma qara bima tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. To kaga a nan a wannan hadisin idan kuka kalla, annabi ya ce ta da iqama a cikin hadisin, kun ji ya faɗa, ya ce ka kalli alqibla kai kabbaran harama, kaga bai ce a ta da iqama ba. Sannan sai ce da shi sun maqara bima tayassara ma'aka min alqur'ani, ka karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani, bai ci a karanta fatiha ba. Haka ne ko ba haka ba? Ina so ku riƙe waɗannan gaɓoɓi kafin mu je ƙarshe. Sai annabi ya ce da shi sun marka, sannan sai ka yi ruku'u hatta tatma inna raki'an. Wani yake so ne wa raddi a ƙarshen hadisi. Sai ka yi ruku'u, idan ka yi ruku'u kar ka ɗago har sai ka nutsu a cikin ruku'u, hatta tatma inna raki'an. Ya ce sun marfa hatta tastawi qa'iman, sannan sai ka ɗago daga ruku'u, kar ka je sujada sai ka daidaita a tsaye. Ba so da ka ɗago ka sake gangarawa. Ka san wani haka yake sallah, da ya ɗago daga ruku'u kawai sai an ya zuwa sujada. Idan ya sujadan kuma haka yake kawai sai haka. Wallahi wannan ba sallah ba ne ba. Duk saurin da kake, wallahi Allah ba zai karɓi sallar nan ba. Dan gashi a gaban annabi ya ce fa innaka lan tusalli, ba kai sallah ba. To sai annabi ya ce da shi sun masjid, sai ka je sujjada hatta taqma inna sajidan, kada ka sujjada ka dago sai ka nitsu a cikin sujjada. Sun marfa rasaka, sannan sai ka dago kanka daga sujjada hatta taqma inna jalisan, kar ka je sujjada na biyu har sai ka daidaita a zaune. Sai ya ce da shi sun mafa'al zalika fi salatika kulliha, haka za ka aikata cikin sallar ka gaba ɗaya. Saboda ya koya mishi raka'a ɗaya cikakkiya. To yadda raka'a ɗayan nan take haka za ka yi sauran raka'o'in gaba ɗaya. Sai annabi ya ce da shi fa idza fa'alta hadha, in ka aikata wannan abun da na karantar da kai a yanzu, faqad tammat salatuka, to sallar ka ta cika, shine za a baka ladan kai sallah. Sai ce wa man taqasta min hadha shay'an, duk abun da ka rage komai kankantar shi, ya ce shay'an litaqalil, komai kankantar abun da ka rage daga wannan abun da na koya maka, fa innama in taqashu min salatika, ka rage wani abu daga cikin sallanka. In taqastahu min salatika, duk wani abun da ka rage to ka rage shi ne daga cikin daraja da kiman sallanka, za a yi ta ragewa har sallah ya zama babu komai. To kaga annabi ya koya masa cikakken sallah kenan. A kalli alƙibla, cikakken kallon alƙibla, a yi kabbaran harama, sannan a karanta abin da ya sauka na Qur'ani, sannan a yi ruku'u, kar a ɗago, aƙalla a yi subhana rabbiyal a'la sau uku, ko ka tsaya a nan ko ka ƙara wa bihamdihi, duk ya halatta. Ina fata an gane. To idan ka ɗago kuma aƙalla ka tsaya ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu, duk ya halatta. Ko ka sa wawu ko ka cire wawu, duk ya halatta. Sannan sai ka daidaita sai ka gangara zuwa sujjada. Idan kai sujjada kar ka dago, akalla kai addu'a ko kuma ka ce subhana rabbiyal a'la ko kuma wa bihamdihi.
Kai sau uku kafin ka ɗago. In ka ɗago ka sake ka daidaita ka nutsu kafin ka koma sujada ta biyu. Wannan shine irin sallar da annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To har annabi ya ce haka za ka yi sallan gaba ɗaya. Kaga a cikin annabi bai ci a karanta Fatiha ba, bai ci a tada iqama ba, sannan a cikin sallan ba a yi magana a yi tahiyya ba, ba a ce ka ce assalamu alaikum ba, ko an faɗa? Saboda me? Suka ce saboda duk waɗannan ababa annabi ya ga yayi su, ya tada iqama, ya karanta Fatiha, ya yi sallama, ya yi zaman tahiya, ruku'u da sujada ne ake ta sauri ana yi. Ina fata an gane. To kuma suna cikin rukunan sallah wanda in babu su babu sallah. Shi yasa kaga ko mai qawaidi da yake lissafa farillan sallah ya ce war ruku'u fararun farilla ne, war raf'u min ar-ruku'i fararun farilla ne. Duka waɗannan farillai ne suna cikin rukunan sallah. To a nan sai wani malami a Najeriya ya ce da wannan hadisin suka samu hujjar ba a haka a sallah, babu kabdu, saboda hadisin nan babu shi. Annabi bai ce ba in kai kabbaran harama ka ɗora hannunka a ƙirji, ya ce saboda haka babu shi a wannan hadisi. Kun gane wannan abin da kyau? Sai muka ce da aka raba kallahu shugaban sadalu a wannan ma ba ci a tada kama ba, ba ci a yi fatiha ba, ba ci a yi tahiya ba, ba ma ci a yi zaman tahiyan ba. Me yasa ba kawo su ba sai kabdu da kake rigima da shi? Ina fata kun gane. Shi yasa idan zaka kawo hujja na san zuciya sai Allah ya batar ma da basirar. Ga rukunan ma ba faɗe su ba, kai kana kawo abin da yake baya cikin rukunin sallah, saboda kai da shi kake rigima kawai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Tun da Allah ya fara aiko annabawa har zuwa annabin ƙarshe ba wanda ya taɓa sadalu. Ku riƙe wannan abin da kyau. Babu annabin da ya sallah ya sake hannun shi. Wallahi hadisi ne kuma cikin Muwatta Malik, ba dai Maliki ake ba, to hadisin na cikin Muwatta Malik arama.
Allah ya ba da lada.
Allahumma amin. Imamu na Malik ya rawaito hadisi, ya ce duk annabin da Allah ya aiko, inji Imamu na Malik a cikin Muwatta daga manzon Allah kuma alaihi salatu wassalam, ya ce inna ma'sharal anbiya'i, mu taron annabawa, umirna, an umarce mu. Wa ke ba su umarni? Allah. Ba wanda ke ba annabi umarni in ba Allah ba. Yace in za mu yi sallah Allah ya mana umarni mu dora hannun dama akan na hagu akan ƙirjin mu. Allahumma amin. Da sauran magana sai wani sati insha Allah. Za mu ci gaba da maganar sallah. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.